An dai share tsawon makon nan ana kai kawo a fadar gwamnatin ƙasar tsakanin malaman addinan ƙasar guda biyu da shugaba Bola Tinubu. To sai dai kuma mafi ɗauka na hankali na zaman wata ganawa manyan shugaban ɗariƙar Katolika da ke a tarayyar Najeriya da shugaba Tinubu. Kuma limaman ba su ɓoye shugaban ƙasar cewa ba tarayyar Najeriya tana fuskantar barazanar komawa zuwa ƙasar da ke da jam'iyya guda ɗaya tilo. Ɗaya bayan ɗaya dai shugaban ƙungiyar ta malaman ɗariƙar Katolika, Archbishop Matthew Ndagoso, ya riƙa zayyana wa Tinubu sauyin da suke buƙata su gani cikin fagen na siyasa.
We urge you to encourage elected political
Muna neman ka da ka ƙarfafa zaɓaɓɓun da ke cikin jam'iyyarka irin su gwamnoni da shugabanni na ƙananan hukumomi da 'yan majalisun tarayya gwiwar ganin cewar an tabbatar da samun sahihin daidaito a cikin damar taka rawa cikin fagen na siyasa. A matsayinka na mutumin da ya taka muhimmiyar rawa wajen gina tsarin demokuraɗiyya a lokaci na kama karyar soja, babban abin da za a tuna ka a kansa na zama ƙarfafa cibiyoyin demokuraɗiyya a ƙasar. Yanzu haka akwai damuwa cikin tsarin zaɓe na ƙasar mu. Duk da cewa muna kallon ƙoƙarin da ake wajen ganin zaɓen ya zama sahihi kuma ingantacce, muna da babban fatan ganin zaka hau sahun gaba wajen neman ganin hukumar zaɓe ta ƙasar INEC ta yi ingantaccen zaɓe domin tabbatar da ci gaban tarayyar Najeriya. Wannan zai fara ne da ganin cewar ko ya samu katin zaɓe a cikin sauƙi, sannan kuma ya ƙare da sakamakon zaɓen da zai tabbatar da gaskiyar da 'yan ƙasar suka zaɓa.
The true choice of Nigerians.
Wannan ne dai karo na farkon fari da wata ƙungiyar addini ta kalli shugaba Tinubu cikin fuskarsa, ita kuma shaida masa tsarin zaɓen tarayyar Najeriya na buƙatar gyara. To sai dai kuma da kamar wuya ga shugaban ya kalli karatun gyaran cikin madubin addini a cikin tarayyar Najeriya da ke da ƙaurin sunan siyasar addini a lokaci mai nisa. Akalla ɗaya cikin jigajigai na masu adawar ƙasar a halin yanzu, Peter Obi, na sahun gaba da ɗariƙar Katolikan. Kuma shi kansa shugaba Tinubu da ke kansa kirarin shehi cikin batun na siyasa bai ɓoye ba wajen mai da martanin da ke kama da shagube zuwa ga malaman.
All is fair in politics.
Komai daidai ne a siyasa, haka kuma daman ma. Hukumar INEC da ka ambata bata ɗau ɓari ba, ba su taɓa yi wa wani ɓangare barazana ba. In har masu adawa suna ta haushi a gari, to kila suna da tsoron ino da ke a gefen su ne ko kuma rashin tabbaci, amma dai ba ni ba.
Not me.
Can cikin gidan tarihi dai ana kallon jan daga tare da ƙoƙarin juya tunani a masallatai da coci-cocin da ke a tarayyar Najeriya sun taka rawa a cikin rudani na siyasar da ke cikin ƙasar a halin yanzu. Kuma ko yanzu kuma a tunanin Dr. Kabiru Lawanti da ke sharhi cikin batun na siyasa, da buƙatar komawar malaman addinin zuwa ga mumbari a maimakon jirom na siyasar.
Ɗan siyasa duk lokacin da ka zo masa da magana ta siyasa, to zai ɗauke ta a matsayin siyasa ne, cewa abokin adawar shi ne turo ka kai masa irin wannan magana. Mun gani a baya malaman musulunci sun yi wannan wanda bai haifar da ɗa mai ido ba. To kuma su ɗin ma waɗannan in sun yi wasa, abin da zai faru da su kenan. Babu abin da ɗan siyasa ya tsana shi a rayuwa irin ka zo mashi da wani abu wanda ya shafi siyasa. Amma in ka zo da batun yadda za a yi shugabanci na gari ne, to ba yadda ya iya da kai. Kuma shi ma kawo batun shugabanci na gari ɗin, kar a bari sai kakar zaɓe ta zo. Saboda duk lokacin da aka kawo irin waɗannan abubuwa a kakar zaɓe, shi ɗan siyasa na ganin cewa abokin adawar shi ya sa ka kai wannan abun. Saboda haka malaman addini kar su shiga harkar siyasa. Malaman addini su shiga yadda ake shugabantar al'umma.
Najeriya dai tana da nisa kan hanyar samar da shugabanni na gaba tare da ƙara shiga ruɗani cikin salo da tsarin tafiyar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.